Mun sa lissafi na cewa gangan mai za ta kama wajen dala Amerika 73 da cent 96, wato kusan dai dala 74. Kuma muna ganin ingantar tsaro da ake samu da kuma ingantar masu jari da ake zubawa wajen haƙo mai zai sa a samu bunƙasa haƙon mai zuwa ganga mai wajen miliyan 1,780,000. Kuma muna sa farashi insha Allahu na kayayyaki zai fara saukowa saboda matakan nan da ake ɗauka, amfanin su zai fara zuwa nan kaɗan. Da wannan ne muka yi lissafi cewa in Allah ya samu kai nasara ga abin da muke so, za a yi kasafin kuɗi triliyon 26 da biliyan 10.
Minista, ana maganar cewar za a samu ƙarin kuɗi ko kuma ce bashi na dala biliyan 1.5 domin a tallafa shi wannan kasafin kuɗi. Me ya kai ga sai an ci wannan bashi ne?
Wannan ma dala biliyan 1 da miliyan 500 tallafi ne ma ga cikon kuɗin da ake nema na 2023, ba ma na 2024 ba. Mu hankalta cewa yanzu kusan shekara 11, duk wanda ya duba kasafin, duk masani ko kuma wanda ke dubawa, wanda ya duba kasafin kuɗi na Najeriya zai ga kuɗin da ke shigowa yan kaɗan ne bisa ga abin da ake kashewa. Wato kowace shekara sai mun ci bashi. Alal misali, wannan shekara da muke a ciki, 2023, kasafin kuɗi da aka yi, abin da ake duban ya shigo wajen biliyan 10, triliyon 10 kai, amma abin da aka lissafa a kashe triliyon 21. Kuma haka bara, haka baran bara, haka baɗin baɗaɗa, in ji Hausawa. Kusan shekara 9 in mutum ya duba, tunda abin nan akwai shi, zai ga kowace shekara sai an ci bashi. To ba abin mamaki ba ne ƙasashe sukan shiga cikin wannan hali lokacin da kila wadata take, ba a yi tunanin ƙarfa ba. Kuma banda wannan, lalurori iri-iri suka samu sadu duniya. Ƙasashe da yawa sai da suka shiga suna cikin wannan hali. An samu shekara 2 na COVID waɗanda sun tagayyara duniya. An samu abin da ake kira recession, wato raguwar kasuwanci a cikin duniya wanda ya shafi kowa. Yau akwai inda ake yaƙi, ba ma wuri ɗaya ba, wanda yake shahuwar kowa. Yau kasuwanni da yawa ma ba sa sayan kaya. Wannan abin da yake mai da mu baya, wato kuɗin da NNPC ke cirewa da cewa suna ba da mai da rahusa, Allah ya sa an gyara wannan. Amma shi ma ya kawo wasu lalurori cikin al'umma wanda sai da aka tanadin kuɗin da za a tallafa wa jama'a, kuma da yarjejeniyar da aka yi da ma'aikata.
Kowane lokaci ne shi shugaba zai gudanar da wannan supplementary budget?
Na yi bayanin cewa eh, ana akwai niyyar kai.
What are you asking?
Shugabanni ke da ma'aikatan ayyuka, alal misali kamar inda gada ta yanke saboda ruwa. To waɗannan muna cikin dubawa domin mu ga abin da za in an ba da kuɗin za a iya amfani da shi kafin shekara ta ƙare, don abin da ba zai ƙare ba za a iya yi ba cikin shekarar nan, sai a sa shi cikin kasafin kuɗi na 2024, don kasafin kuɗi ya rinka tafiya bai ɗaya.
To, mun gode.
To madalla.